Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, Zainab Mai Agogo sunana, ɗauke da ci gaban littafin Rayuwar Banuja. A shirinmu da ya gabata, zukatan 'yan uwa da dama ya yi rauni, wasu sun zub da hawaye, wasu kuma zuciyarsu ta yi ƙuna. Duk domin tausayawa rayuwar da Banuja ke ciki. To, sai ku gyara zama domin jin shirin namu na yau. Shin zai muku daɗi kamar yadda kuke so har ku yi dariya? Ta yadda zukatan da suka ƙuntata za su kasance cikin farin ciki. Idan kuma an samu akasin haka, sai a yi haƙuri a ci gaba da bibiyar mu. Kun san Bahaushe ya ce ƙarshen alewa ƙasa, kuma komai nisan jifa ƙasa zai faɗo. Da ƙarshe dai muna sa ran insha Allah gaskiya za ta yi halinta. Ba tare da na cika ku da surutu ba, za mu ɗora daga inda muka tsaya a jiya. Gefen Jadwal, duk halin ƙuruciyarsa, amma a bacci mamansa yake kira yana kukan takaici. Haka rayuwar tasu ta ci gaba da tafiya. Bayan watanni 2 abubuwa da dama sun faru. Kowa ya kama gabansa, waɗanda suka mutu so suka rasa rayukansu. Ƙiyayya da bala'i Junaid ke ji a kan Banuja, domin har ta shafi su Jadwal, baya ko son ganin su. Sannan amarya Hujaira ta tare a ɗakin mijinta. Dangin miji kowa ayar tambaya ce a zuciyarsa, amma babu mai halin magana domin an rufe bakin kowa, sai dai mutum ya zanta da zuciyarsa. Yau Lahadi, Ashina da Jadwal na zaune a bakin gate suna takura a gefe ɗaya. Kallo ɗaya za ka yi musu ka gane ko karyawa ba su yi ba. Bakinsu ya bushe ƙayau. Cikin gida kuma Mahasin ne zaune a wata ƙatuwar kafet shi da ƙanwarsa suna cin dafaffiyar kaza. A cikin ɗaki kuma Hujera ce kwance cikin sexy dressing, ta ɗan buɗe ƙafafuwanta. Shi kuma Junaid yana daga gefe yana haɗa kayansu. Kasancewar gobe jirgin ƙarfe 6 na safiya za su bi domin zuwa Australia da su da yaransu guda biyu. Bayan ya haɗa kayansu ya ɗago a kasalance, idonsa ƙira kan abin duniya. Ya yi miƙa ya ce, ba ni jakar da na zo da ita jiya. Murmushi ta yi tare da cewa, da Allah je ka ɗauko a barka, ni a gajiye nake. Numfashi ya saki sannan ya miƙe, domin idan ya biye mata za a samu matsala, saboda kayan cikin jakar idan suka mance da su akwai damuwa. Haka ya je ya ɗauko su yana shiryawa. Sashina kuma da suka gaji da zama, yunwa ta dame su, kai tsaye suka yanke zuwa gidan gwaggonsu Asiya. Tafiya mai nisan tsayi suka yi sannan suka isa church area. Babu shayin komai suka shiga gidan, babu wani yalwar arziki sai dai rufin asiri. Asiya na ganin su ta jiranta yayi bala'in ciwo. A zuciyarta ta ce, yaushe abin ya faru da har su Jadwal za su shiga kuncin rayuwa haka? Cikin wata murya ta ce, Jadwal, yanzu kuka zo? Ya ce, eh goggo, ina wuni? Lafiya lau, ta amsa. Sannan suka zauna ta ce, kun ci abinci kuwa ko in saka muku? Haɗa baki suka yi wajen cewa eh za mu ci. Bayan ta zubo musu suka ci sosai domin har da kokawa, abincin da ba shi da wani daɗi. Kai, duniya ba ta da tabbas. Bayan sun ci, ta cire kayan Ashna ta sa omo ta wanke, ta ce su yi wanka, shi ma Jadwal ta wanke nasa. Ta tsefe kan Ashna da har tsagar ta ɓace, ta siyo reza ta yi wa Jadwal aski. Kusan magariba ta ɗauko ₦20 ta ce maza su tafi gida. Suka ce su dai ba za su je ba. Cikin sigar rarrashi ta ce ku je kara neme ku. Cikin zaƙuwa Jadwal ya ce ko mun kwana 1000 a nan babu wanda zai neme mu. Ba a mana faɗa, kuma babanmu baya son mu shi da Momi Hujera, su Mahasin kawai suke so. Cikin muryar kuka Asiya ta ce yana son ku Jadwal. Kai ya girgiza tare da cewa da bakinsa ya ce baya son ganin mu ni da Ashna. Ko kuɗinmu da suka ƙare na makaranta da na je gaya masa koro mu yayi. Dafe kanta ta yi sakamakon wani juyi da ya yi na azabar ciwo. Zuciyarta ta fara ihu. Ko da da gaske Banuja ta aikata, yaranta ba su cancanci wannan mummunan hukunci ba, duba da alkairanta. Sannan kamar za ta yi kuka ta riƙo hannunsu ta haɗe da nata cikin sigar rarrashi ta ce ku je gobe ku dawo kun ji? Ko za ku ƙara abincin ne? Suka ce mata eh, nan ta ce to ku zauna. Cike da tausayi take saka musu abincin, mijinta ya shigo gabanta ya yi mugun faɗuwa, saboda mijinta irin mazan nan ne waɗanda idan sun shigo gida mace ke nutsuwa babu shiri. Sannan dama shi take gudun ya sami yaran nan, ta yi imani sai ya hargitsa su, domin yau ma kamar kullum fuskar nan a haɗe take, idanuwansa sun sha baƙin kwalli raɗau.
Gyaran murya yayi domin hakan ita ce sallamarsa a kullum idan ya shigo gidansa. Babu shiri ta yi zaman dirshan a gaban su Jadwal don ta kare abincin tare da cewa, "Sannu da zuwa mijina." Ba tare da ya ba bari ta samu arzikin amsawa. Cikin wata murya da takama ya ce, "Yaran waye kika kawo min cikin gidana?" Har haɗe yawu take ta ce, "Yaran Junaidu ne." Cikin muryar raini ya ce, "Wane Junaidun kenan?" "Namu mana, baban Awwam," ta bashi amsa. "Awo, wanda uwarsa ta haukace ko? Wato ke ce mai wuyan ɗauka?" Jadwal, Ashna da Asiya tare suka ɗago, sai dai kallon kowa da fassararsa. Yawo ya haɗiye ya ce, "To ki sani daga yau sai yau, ɗana duk talauci na bana bari ya je agolanci gidan wani, ni nake fafutuka na nemo na ba su. Don haka kar na sake ganin su da sunan wuni a cikin gidana. Don tun kafin na shigo an sanar min nan suka wuni. Kuma wallahi idan na sake ji to ki koka da kanki." Yana tafa hannu yana zara idanuwa tare da ɗaga allon kafaɗa yake maganar. Hawaye suka gangaro wa Asiya. Jadwal ya miƙe ya ja hannun Ashna ba tare da ya juyo ba. Asiya kuma ba ta da halin magana domin fir'aunan gidanta na zaune yana mulki. Su Jadwal suka bar gidan, sannan kalaman baban Awwam sun tsaya masa a rai. Ya ƙudurce a ransa ba zai sake dawowa ba. Asiya ko ta ji baƙin ciki fiye da tunani, sannan ta ji tana tir da halin mijinta wanda haka yake tamkar Azra'ila a cikin gidansa, amma waje baki har kunne. Sannan ta yi imani yau da ana ba wa mata ikon sakin maza da ta kwance igiyoyin auren Atiku ko za ta samu sa'ida. Kalmar agolancin nan ta tsaya mata a rai domin ko ba da Junaid ba, duk shekara ta Allah sai Banuja ta ba shi 50,000 zakar da take fitarwa. Haka ta zuba masa ido yana ta faman masifa. Sai da ya yi bala'insa mai isarsa sannan ya fita don kansa. Yana fita ta fasa kukan da take riritawa don kar ya fito, tare da tunanin wai me yasa Malam Bahaushe babu abin da ya raina kamar matarsa ta sunna. Amma lokacin da take gida yana karairaya murna domin mallakarta. Amma daga ta zo aka wuce amarci sai su fara juya akalarsu daga sanyi zuwa zafi. Anya kuwa Malam Bahaushe na koyi da sunnar Annabin Rahama? Anya Malam Bahaushe yana da hujjar kare kansa a gaban Allah? Duba da kafin ɗaura aure sai da aka ce ka ɗau amana, ya ce eh na ɗauka. Ta matse hawaye ganin matsalar ba ita kaɗai ba ce, ta zama ruwan dare gama duniya. Domin mafi yawan gidajen Hausawa idan ka ji tarihinsu sai ka yi kuka. Sun koma kamar garken tumaki, kuma laifin mazan ne, kasancewar aure kawai suke yi babu ilimin zamantakewar auren. Dalili ko shine ga ayoyi nan birjik a cikin suratul Nisa'i. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi magana da kansa a zamantakewar aure. Ga kuma yadda matan manzon Allah ke yi masa duk an rawaito, wai dan duk maza su gane matayensu abokansu ne. Amma ba sa ganewa saboda dabbanci wai kar a raina su. Haka dai take ta faman tunane-tunanenta. Su Jadwal kuwa tafiya suke yi babu ƙaƙƙautawa, ba su isa gida ba sai wuraren isha'i. Ko'ina an rufe, kasancewar yanayin unguwar shiru take babu cunkoson jama'a. Bugun gate suka fara, Baba Hali ya taso ya buɗe musu, suka shigo ya ce, "Jadwal, ina kuka tafi? Na yi neman ku har na gaji." Shiru ya yi, Ashna ta ce, "Gidan Gwaggo Asiya." Murmushin tausayi ya yi tare da cewa, "Ku zo ga abincinku na rage muku." Jadwal cewa ya yi, "Na ƙoshi." Ashna ko ta ce za ta ci. Suka je, Jadwal ya kife kansa a gwiwoyin hannunsa, cikin zuciyarsa ya ce, "Mama, da baki kashe Gwaggo Zahida ba, da baki haukace ba. Yanzu kowa baya son mu saboda ke, ba mu san ina kika yi ba. Mommy Hujera da abban mu duk sun tsane mu. Ana ta goranta mana, wai yaran da uwarsu ta yi magani ta haukace." Tamkar wanda aka tsikara, zumbar ya miƙe, ya haɗa hannayensa biyu ya ce, "Me yasa kika aikata haka, maman Asir?" Rintsa ido Baba Hali yayi ya jawo Jadwal jikinsa tare da cewa, "Ku yi haƙuri, ƙaddarar mamanku ce ta zo a haka." Bai ce uffan ba, hawaye suka ci gaba da sarnano masa. Bayan Ashina ta ci abinci, Baba Hali ya ce su shiga ciki su kwanta. Laɓa-laɓa suka soma yi, da yake gidan ƙato ne, har suka kai bakin ƙofar ɗakin Hujaira. Durƙuso suka yi a bakin ɗakin amma babu mai ganin su. Can sai ga Mahasin zai fito da gudu, ya koma yana faɗin, "Wayyo mama, wani abu." Dariya Ashina ta yi tare da buɗe labulen ƙofar ta ce, "Mahasin, ba wani abu ba ne, mu ne." Ai kan ka ce wani abu Hujaira ta falla mata mari, sakamakon a tsorace ta taso don ganin abin da ya ba wa ɗanta tsoro. Fitsari ta saka nan, Jadwal kuwa ya miƙe tsaye kamar zai yi kuka ya ce, "Allah zai isar miki, Ashna." Rufe bakinsa ke da wuya, ta haɗa kansa da gini, ta ciro wayar wuta ta yi masa dukan tsiya. Tun yana ihu har ya kai baya iyawa.
Jikinsa duk ya farfashe. Ashna ko jikinta kyarma yake sosai. Tuni ta haɗiye kukanta. Sannan daga bisani Junaid ya ƙara yi musu wani sabon dukan. Bayan sun yi likis ya ce, "Ku bar nan." Da ƙyar Jadwal ya miƙe, jini na ban bayansa. Haka suka miƙe suka yi bayan gida suka zauna. Sai kuka suke yi ciki-ciki don an musu gargaɗin su yi shiru. Sun daɗe a haka can zazzaɓi ya rufe Ashna. Misalin ƙarfe 2n dare jikinta ya tsananta. Jadwal shi ma jikinsa duk ciwo, yana ta yi mata sannu. Ya jawo ta ya ɗora a cinyoyinsa ya ci gaba da cewa, "Sannu Ashna." Tun tana iya amsawa har ta kai cikinta ne kawai ke motsi. Da ya ga kamar za ta mutu ya ɗora hannu a ka ya saki wani gigitaccen kuka wanda ya farkar da Junaid da kuma Hujaira. A firgice suka fito, daga shi sai guntun wando, ita kuma sai wata rigar bacci mai bala'in santsi wanda ba yaro ba ko babba sai yayi kokonta rigar jikinta. Ba tare da shayin komai ba, Jadwal yana ganin sun faro su ya taso da gudu, jikinsa na wani bala'in rawa ya ce, "Abban Ashna, ka taimaka mana Ash." Bai jira ko me zai faɗa ba, ya sa ƙafa ya yi fatali da shi. Ƙoƙon kansa ya bugi wani ƙarfe, ya dafe daidai gurin da ya ji ciwo da hannunsa. Sannan Junaid cikin fushi da tsantsar tsana yake cewa, "To ta mutu mana sai me? Na tsane ku, ba na son ganin ku, ‘'ya'yan mushrika kawai." Hujera a tsaki ta ja mai bala'in sauti ta ce, "Yaron nan ɗan rainin hankali ne wallahi. Zo mu tafi mijina." Kamar soko ta ja hannunsa tana wani girgiza jiki. Bakin Jadwal buɗe yake kallon su. Sannan duk zafin ciwo ya kasa kuka. Abu ɗaya tuna da shi shine maman Asir da ke gaya musu ko ba ta raye su ɗauki Hujera tamkar uwar cikinsu. Ta yi amanna ba za ta cutar da su ba. Ya tuna cewa ɗinki iri ɗaya maman Asir ke yi musu shaida Mahasin. Yana wannan guntun tunani Ashna ta yi tare tana yawo da hannunta alamar ya zo. Tasowa yayi yana ɗingishi, cikin murya can ƙasa-ƙasa ya riƙe hannunta ya ce, "Ashna, me kike so?" "Ka kai na asibiti, mutuwa zan yi ya Jadwal." Hannayenta biyu ya riƙe ya ce, "Ba za ki mutu ba Ashna, ki bari da safe zan kai ki, kin ji?" Kai ta ɗaga alamar ta ji. Da ya ga ta lamshe ido sai ya saki kuka ciki-ciki ya ce, "Ashna, kar ki bar ni ni kaɗai, kin ji? Don Allah ki tashi zan kai ki asibiti, kin ji?" Sai da ta jawo numfashi ta ɗan buɗe idonta da suka yi jajir sannan ya ce, "Yauwa Ashna, ki tashi. Yanzu zan nemo miki magani, ki jira ni yanzun nan zan dawo, kin ji Ashna ta?" Miƙewa yayi da ƙyar ya jinginar da ita a jikin bango. Ya cire dogon wandonsa da rigarsa ya kama bango, bai damu da faɗowa ba duba da tsayin ginin, har ya kai can sama da ƙyar ya kama gini ba tare da shayin karyewa ko tsagewar ƙashi ba. Nan da nan ko ya faɗa daidai wurin da ake fakin ɗin motoci. Bai karye ba, amma duk ya goge hannuwansa da fuskarsa da kuma bayansa. Wash kawai yake faɗi da ƙarfin gaske tare da miƙewa. Baba Hali da ya taso yana hasko fitila da sauri ya rufe idonsa ganin ko'ina na jikin Jadwal ɗin shatin dorina ne, ga gogewa da ya a jikinsa. Ransa na ciwo ya ce, "Jadwal." A tsorace ya duka ya ce, "Don Allah ka rufa min asiri, idan abban Ashna ya ji zai kashe ni." Kau da kansa ya yi gefe tare da matse ƙwalla. A ransa ya ce, "Allah sarki uwa." Sannan a fili ya ce, "To me ya fito da kai?" Har bakinsa ke rawa yana sa hannu yana toshewa ya ce, "Ashna za ta mutu shine zan nemo mata magani. Abba ya ce ta mutu babu ruwansa, ni kuma ina son ‘yar uwata, bana so ta mutu ta bar ni." Idonsa tab da ƙwalla ya ce, "Dare ya yi Jadwal, babu inda za ka samu magani yanzu domin ƙarfe 3 ne da rabi." Cikin kuka ya ce, "Ka bar ni na fita zan samu, don Allah na roƙe ka." Hannayen Jadwal ya riƙe tare da cewa, "Zo ga paracetamol in baka." Ya ce, "To ba ni don Allah." Bashi ya yi amma babu ƙofar shiga. Ga ginin ya yi tsayi kuma ko'ina a shafe. Baba Hali na tunanin mafita. Jadwal kamar zai zauce ya sheƙa da gudu. Baba Hali ya bi shi. Wata raga ya saka hannayensa ya jawo da ƙarfi. Ai nan da nan ko ta yage. Maganin na hannunsa. Baba Hali na cewa kar ka shiga, amma haka ya matsa jiki ya bi magudanar ruwa. Ya dinga jan jiki. A wurin fitar ma hannunsa ya tura jikin ragar ya yaga ta. Tana faman sukar jikinsa haka ya fita. Jikinsa duk ruwan kwata ne. Bai yi wurin Ashna ba, ya fara leƙe-leƙe yana bin gini har ya kai ɗakin da ake ajiye pure water ya ɗauko. Ya yi sa'a babu wanda ya gan shi. Maganin na hannunsa. Ko da ya je fasa ruwan ya yi tare da ɗago ta, amma ba ta motsi. Da ruwa da maganin ya saki a gigice. Nan ya tuna da mutuwar Asir, ya rungume ta a jikinsa yana jijjiga ta, yana kiran sunanta. Amma ko motsi ba ta yi. Wuyansa ya ɗora a fuskarta ya ce, "Ga magani, ki tashi Ashna, don Allah ki tashi."
Ya daɗe yana roƙonta, cikin tausayin Allah numfashinta ya dawo, amma bata iya buɗe bakinta ba bare ta sha maganin. Ƙam ya rungume ta yana shikakken kuka. Baba Hali kuma tun shigar Jadwal yana nan durƙushe yana tausayin su, yaran da basu san komai ba sai gata, yaran da iyayensu ke tattali kamar man controller, amma rashin uwa ya jefa su gararin rayuwa. Yana waɗannan tunani bai san lokacin da ya ɗora hannu a kaba ya ce, "Wayyo duniya." A gefen Banuja kuwa, tun lokacin da ta bar asibiti sai da ta yi tafiya mai nisan kilomita 240 da ƙafarta, wanda har hakan ya jawo ƙafafuwanta suka kumbura samɓal. Ta jigata sosai abinka da wanda ya saba da hutu. A wani ƙaramin ƙauye ta yada zango cikin duhun itace da bola, sai surutu take yi tana tsince-tsincen ruɓaɓɓun kaya tana ajiyewa a gefe. Idan wani ƙullun ya yi mata daɗi haka za ta yi ta ci, sannan kuma ta ƙyalƙyale da dariya. A daidai wannan lokacin kwance take a cikin bola, ta rungume ƙullunta ta yi bacci. Wasu mahaukatan na daga gefe su ma, wasu na ta faman rawa, wasu bacci suke yi, wasu kuma suna kuka. Sauro ne yake bin duka jikinta yana tsotsar jininta. Misalin ƙarfe 5:30 ta farka tana ta aikace-aikace a bola. Cikin surutanta tana wa Jadwal faɗan yayi homework ɗinsa. Can sai ga wani dattijo yayi fakin motarsa. Dubawa ya fara yi don ganin ko akwai irin wanda yake so. Yana duba-dubansa ya hango Banuja, ya yi murmushi tare da cewa direbansa, "Ga wata sabuwar hauka can, ba ta yi datti da yawa ba, mu je wurinta." Haka suka fito daga mota riƙe da bread, yana murmushi ya miƙa mata. Baya ta ja tana ƙoƙarin sheƙawa, bakinta na furta, "Ku zo Ashna." Murmushi yayi ya ce, "Haba maman Ashna, karɓi mana." Murmushi ta yi tare da amsa, sannan ya juya ya tafi. Har ya shiga mota tana kallon sa haka suka tafi. Bayan sun tafi ta ajiye biredin ta ci gaba da tsintar ledoji. Suna cikin tafiya ne zuciyar direban ta zazzale shi akan ya tambayi Alhaji cewar ina ya san wannan mahaukaciyar, dan ya ji ya kira ta da maman Ashna. Ba tare da ya jira komai ba ya ce, "Alhaji, dan Allah idan babu damuwa zan tambaye ka." "Ina sauraron ka Alhassan." "Na ji ka kira sunan mahaukaciyar can ne, dama ka santa ne?" Murmusawa yayi sannan ya ce, "A'a, a maganar ta na gane Ashna ‘yarta ce, saboda a surutanta na ji tana cewa ki ci Ashna zan siya miki keke. Hallau a sigar rarrashi take maganar, ka san halin uwa da ɗa." Jinjina kai yayi tare da cewa, "Okay, na gane Alhaji, ai kai taimako kake yi." Ya ce, "Sosai Alhassan, wata ɗaya nake yi fa ina tarayya da masu taɓin hankali kacal, sai in ba su ladan su ta hanyar kai su asibitin mahaukata don a nema musu hankali." Ya ce, "Haka ne Alhaji, Allah ne kawai zai biya ka." Nan dai suka ci gaba da tafiya suna zantawar su. Mai sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan littafi mai suna Rayuwar Banuja, wanda Asminat Ziyan ta wallafa. Sai ku biyo mu a shirin na gaba domin jin ci gaban wannan labari.